والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ينقوى الأمة المسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi mai tarin albarka na karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wannan babban littafi na Muwatta, babban na mu'allafin babban malami shine Imamu Malik, muwallafin wannan littafi, Allah ya ƙara masa rahma. A yau za mu tashi babu ma ja'a fil qibla. A yau Lahadi 14 ga watan Safar, bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1441, wacce ta yi daidai da 13 ga watan 10 ta miladiya 2019, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya dakatar da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karatun yau za mu tashi babu ma ja'a fil qibla. Wannan babi zai mana bayani akan ƙibla, watan yanda aka yi kissan ɗauko alƙibla daga Baitul Maqdis, ko mu ce Masjid Iliya, zuwa ya koma harami. Wannan shine abin da zai mana bayani akan wannan babu. Malam ya cewa ba da Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أنه قال: بينما الناس بقباء في صلاة الصبح إذ جاءهم آت فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن، وقد أمر أن يستقبل الكعبة، فاستقبلوها وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى الكعبة. Wannan hadisi Ubaidullah Laifi ya karɓo daga Sayyidina Abdullah ibn Sayyidina Yahya ibn Yahya, shi kuma ba Yahya ibn Yahya ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga babban malami Abdullah ibn Dinar, Abdullah ibn Dinar ya karɓo daga Sayyidina Abdullah Ibn Umar, shi kuma annahu qala, sayyidina Abdullah dan Umar, Allah ya kara musu yarda, ya ce: bainama nasu bi quba'in fi salati subhi, ya ce mutane sun kasance suna cikin yin sallan asuba a watan a masallacin Quba, iz ja'ahum atin, sai ga wani mutum ya kullo musu, faqal, mutumin yana kullowa ya ce musu: inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai Annabi tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, kad unzila alaihi lailata qur'anun, lallai a daren da ya gabata an saukan mishi da alqur'ani, wahayi ya zo, wa qad umira an yustaqbala alqibla ka'aba, an umurce shi yanzu daga nemakon ana kallon watan ƙasan Filistin, ana kallon Ka'aba, to a juyar da shi a dawo baitul wannan, a bar Baitul Maqdis a dawo al-Ka'aba. Dan haka fastaqbaluha, sai mutanen suka juya suna sallar suka fuskanci Ka'aba. Wa kanat wujuhuhum ila Sham, da ko fuskokinsu yana yankin sasannin Sham ne. Allah fastadarul Ka'aba, sai suka waiga suka juya da alƙiblansu ta zamo Ka'aba. Wannan shine qira'a satahiyya ta wannan nassi, wannan hadisi. Idan muka koma ka'ada na manhajul Azhari, za mu ga abubuwa da dama sun bayyana a ciki. Na farko dai za mu ga a isnadin Ubaidullahi Laifi ya karɓo daga Imamu Yahya, Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, Imamu Malik ya karɓo daga Sayyidina Abdullahi ibn Dinar. Sayyidina Abdullahi ibn Dinar shi ne ake kiran shi Abdullahi ibn Dinar al-Adawi al-Madani.
Sannan kuma maula Ibn Umar, shi ƙabilansu yana jinginuwa, sun haɗa ƙabila ɗaya da Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, domin shi ma ƙabilan Banu Adwi ne. Wannan babban bawan Allah sannan yana daga cikin manya-manyan zaratan almajirai na Sayyidina Abdullahi ɗan Umaru, Allah ya ƙara masa yarda. Yana daga ciki. Shi wannan babban bawan Allah ya naƙalto abubuwa, ilimomi na addini, shari'ar musulunci, ya yi hidima, ya naƙalto shi da yawa, kuma ya tara ɗalibai wanda suka naƙalci ilimin shi. Ya bar duniya, ya yi wa fati hijira tana da shekara 127. Allah ya gafarta masa. Shine Abdullahi bin Dinar. Shi kuma ya karɓo daga malaminsa, shine wane? Suna Abdullahi ɗan Umaru, annahu qala, Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda da shi da babansa, ya ce bainaman nasu bi Quba'i, watan mutane sun kasance suna masallacin Quba. Ka daga da an ce bainaman na, kaga a nan za mu ga almutabadaru fi zihin shine mene? Mutanen Quba ake so, saboda annasu ɗin nan ana maka magana ne akan mutanen garin Madina, ko mu ce mutanen wajen garin Madina, su ne ƙabilan wane? Ali, ƙabilan Banu Salama ko ƙabilan Amr bin Auf, su ne waɗanda zuriyarsu suka mamaye wajen garin Madina, don su ne har yankin Quba duk zuri'ansu ne an. Ina fata mun fahimta. A bainama nasu bi Quba'in, Quba wata yanki ne a garin Madina wanda tana waje, ba tana cikin garin Madina ba, wanda a yanzu za ka ga ɗan bai wuce kilomita wani adadi kaɗan ba wanda za ka fita garin Madina ka je Masjidul Quba. Ina fatan an fahimta. To nan watan mutane suna cikin yin sallan subahi, kaga a nan an ce fi salatu subhi ko a sallan subahi. To amma idan muka koma Sahihu Muslim, a littafin Sahihu Muslim, Imamu Muslim Allah ya ƙara masa yarda, shi ya ce ne fi salati al-ghadati, fi salati al-ghadat, watan a cikin sallah na jijjifi. Kenan sallar subahi a musulunci ana masa kirari, ana masa suna biyu, ko salatu subhi ko salatu al-ghadati. Amma mafi yawancin malamai suna ƙaurace ma wancan salatu al-ghadati, sun fi son a kira ta da sallan subahi subhi, kamar yadda ya faru a sallan isha, salatul isha ko salatul atamati. Kamar manyan malaman mazhaban Imamu Malik, ma malaman hadisi galiban suna ƙaurace mace ma sallan subahi, sallan isha salatul atama, sun fi son a kira ta da salatul isha. Haka nan fuqaha ɗin su ma. Ina fatan mun fahimta. Allah to kaji, iz ja'ahum atin, suna cikin sallar sai ga wani mutum ya zo musu. Allah, a ƙa'idan malaman hadisi ba a kawo suna wanda yake mubham, a ce wani mutum, sai an gano waye wannan, saboda addini za a ɗauka. Malamai sun kai sun dawo, saɓani sunaye da dama, amma mafi rinjaye, mafi inganci, kamar yadda Alhafiz Ibn Abdulbarr ya ruwaito, yana cewa kuma shine mahfuz wanda aka kiyayo a zuƙa a bakunan ingantattun malamai, shine Ubbad ibn Bashar. Sunan wanda ya zo ya gaya musu ɗin nan suna cikin sallar subahi, Ubbad ibn Bashar. Yana zuwa faƙala ya ce an inna Rasulallahi sallallahu alaihi, lallai annabi tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, qad unzila alaihi lailata qur'anun. Kaga qad a nan tufidu at-tahqiq, lallai tabbas. Kaga ta sha bamban daga ce qad qamati salat, wancan qad atan litaqrib, wannan ko qad tabbaci yake gaya musu. Lallai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an saukar masa da Wani wahayi na Alƙur'ani. La nuka lugawiyya ala gasuwa, kaga kwanan da ya wuce, amma ashe ya halatta a lugha ka kira shi da al-laila. Qad unzila alaihi al-lailata qur'anun. Allah, to qur'ani ma'ruf, limadha nuwina? Me yasa aka ce qur'anun, ba a ce qad unzila alaihi al-qur'an, al-qur'anu, sai aka ce qur'anun? Ta'aziman li sha'ni al-qur'an wa ta'aziman li sha'ni al-mas'ala aidan, don girmama matsayin alƙur'ani da irin wannan mas'ala mai girma da ta zo. Allah, to idan muka tsaya sai muga menene shine wancan ayar da za mu zo Allah yana gaya mana, qad nara taqalluba wajhika fis sama ya rasulullah, kana sallan kana kallon Baitul Maqdisi, amma muna ganin zuciyanka yana karkata da zuwa ɗakin Ka'aba. Kisa nan sai aka ce Qur'anun. Allah, wa qad umira an yastaqbila al-qibla, ya ce lallai fa an fa umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya fuskanci al-Ka'aba. Nan abin da za mu iya lura, kaga a wannan riwayan nasa haka ya zo, amma a riwayan al-Hafiz al-Bukhari, don haka fastaqbaluha, sai suka fuskance ta. Amma a riwayan al-Hafiz al-Bukhari rahimahullah, shi ya ruwaito ne umira wa qad umira an yustaqbala al-qibla ala fastaqbiluha, bi ma'ana an yi umarnin cewa a kalla alƙibla, don haka kuma ku kalla. A riwayan Bukhari ala fastaqbiluha, domin fi'il amr ne. Anan ko sai ya ce mana yana faɗi kawai ya ce an yastaqbala al-qibla fastaqbaluha, sai suka juya suka yi wannan. To abin dubawa, idan ka duba na Bukhari, me yasa? Saboda ya zo da adatul istifham, ya ce ala, sannan ya ce fastaqbiluha. Allah, watan a nan yana nuna mana akwai abubuwa da ya faru da dama. Shi yasa idan muka zo wani riwaya na wata baiwan Allah tana hikaito mana a Wailatu bintu Aslam, tana cewa da aka zo aka ce mana mu juyan nan, ta ce sai aka yi wani irin juyi, sai ya zama na liman ya dawo ƙarshe, mu kuma muka na ƙarshen suka koma baya maza. Ta ce fatahawwala makanin rijal makanan nisa wa makanin nisa makanan rijal, inda mata suke sai kuma maza suka koma nan, inda maza suke sai mata suka koma nan, liman shi kuma aka yi dogon riba sai koma wani wajen. Ina fata an fahimta. Kaga kila wani ya ce Allah, to ai wannan ya kasabi an yi aiki da yawa, shi kuma aiki da yawa a aiki a sallah yana ɓata lamarin sallah, ko wa tarkul a'mal, ko barin ayyuka da yawa, ko kada a yi shi in an yi aiki ya wuce ɗaya biyu, a in ja a shagalta zai ɓata sallah. To ya aka yi wannan? Tunda aka ce maza sun dawo wajen mata, mata sun koma gun maza, liman kuma ya tsallaka can wani waje, kai ka san an yi aiki. Allah, malamai suka ce wannan ya faru kafin wancan hukuncin ne yanzu, domin da ai kafin a hana magana a sallah, ai da ana sallan ana magana, yana sallah, wanda zan je in dawo, to sai ka dawo kawai sai ci gaba da sallar shi. Kwarai kuwa ana yin haka, domin akwai wani sahabi ya ce wata rana kafin a hana mu sallah, ya ce afwan, kafin a hana mu magana a sallah zan ci. Wata sahabin ke ce kafin a hana mu magana a sallah, na zo ida dabba na zan kewaye zan ijiye ta, ya ce sai na ga na ijiye ta, sai na ga tana jan kafarta za ta gudu. Ya ce ina haka kawai sai na kama ta, ya riƙe hannu a ƙirji, sai ya riƙe igiyanta a bakin shi, kawai ta dinga jan shi yana binta, ta dinga jan shi yana binta, duk ana sallah ne fa wannan. Sabai suka ce ba mu fahimci ba a magana a sallah ba sai da Allah ya saukar mana da hafizu ala salawati was salatul wusta, ko Har Allah yana gaya mana wa qumu lillahi qaniti, in za ku tashi ku yi ma Allah bauta, zai ce daga nan ba mu ƙara magana ba. Na fata an fahimta. To kaga wancan ya faru kenan kafin mene? Kafin wannan hukuncin ya zo. Ina fata an fahimta. Allah shi ne na yace wa kanat wujuhuhum ila Sham, watan alqiblan Baitul Maqdis. A da a musulunci idan aka ce Sham, shine ya haɗa ƙasashe kamar haka a yanzu, bayan shigan turawan mulkin mallaka da Faransa, ko mu ce Ingila da Faransa, aka daddatsa garin Sham ɗin. Ingila ta ɗauki Falasɗin, aka turo wani la'inu duniya wal akhira insha Allah, ana ce mashi Balfour. Wannan Balfour shi ya ƙwace Baitul Maqdis a hannun musulmi, ko mu ce ya ƙwace ƙasan Falastinu a hannun musulmi, ya kira Yahudawa daga duk inda suke a duniya ya ce su zo su zauna a ƙasar. Tarihi al'ummar musulmi ba za mu manta da wannan mutumin ba. La'inin duniya wal akhirati insha Allah. Wannan Balfour mutumin Ingila shine wakilin Ingila bayan sun yi mulkin mallaka a ƙasar Falasɗin. To abin da zai faru a nan, ita ƙasan Sham an raba ta a bayan 1930, domin sun riga Afirka nan samun abubuwa, ‘yanci da waye galiban wajajensu, aka tsatsaga ta, aka mai da ƙasan Sham yanzu za ka iya cewa ƙasar Siriya ita ce ma asalin ƙalbu Sham, domin a nan ne masallacin Banu Umayya yake, a nan zaratan sahabban da suka zauna a Sham a nan aka birne su. Akwai Halab, akwai Hims, akwai garin ma da idan ka shiga Halab galiban mutanen garin jikokin sahabbai ne. Sai za ka ga har sifansu ya sha bamban, tsantsagwaron madarar Larabawa ne. Za ka ga sifansu daban, ko da za a tara mutanen Siriya gaba ɗaya za ka iya bambance su, mu ma mukan iya bambance su, saboda rawaninsu ba inda za ka ga ana rawani irin nasu, malamansu, shigansu ya sha bamban. Sannan mutanen Hims za ka samu su kuma haka Allah ya yi su, mazansu da matansu, samun ka samu balarabe da Allah ya zuba mishi halittan kyawu irinsu yana da wahala. Duk zuri'an sahabbai ne a wannan wajen. Kaga aka raba Sham, aka cire Syria. Idan ka dawo gaba aka ɗauko ƙasar Lebanon aka cire shi a cikin Sham. In ka ƙara gaba aka ciro ƙasan Jordan wanda muke ce mata Urdun da Larabci. Aka ƙara gaba aka ciro mene ƙasan Filistin wanda take tana jikin ƙasar Misra. Sannan kuma Yahudawa suka zo suka fasa Falasɗin ɗin, suka ja wani waje a cikin ƙasar Siriya da Lebanon suka miƙa ma Yahudawa, sai da aka fasa ta gari biyar, ƙasa biyar. Ita wannan Sham ɗin da manzon Allah yake magana a kanta. Ina fatan mun fahimta. To shine nan wa kanat wujuhuhum ila Sham, da sun kasance suna kallon Sham ne. Kaga kenan idan alƙiblan musulmi alka'aba, ƙiblan Annabi Ibrahim, inda Allah ya koma da Annabi Muhammad na gabashi, to su suna yamma, suna yamma. Sai ya zama suna kallon nan, fastadaru ila alka'aba. Daga haka sai suka juya, aka juya ya zuwa Ka'aba. A nan akwai abin dubawa, watan lokacin da wannan abu ya faru, shin a wata sallah ce? Galiban nan an faɗi cewa a sallan subhi. Watan shi wannan bawan Allah ya zo cikin garin Madina ya gaya ma Banu Harisa, wanda su ne mu'uzam ɗin mutanen Madina, ya gaya musu a lokacin daidai sallan subahi. Amma su mutanen Quba galiban labari ya je musu ne, su ne Banu Salama, Banu Amr bin Salama, su kuma labari ya je musu wajen sallan la'asar. Shi yasa galiban a riwayar sai kaga ya zo biyu, a ce sallan la'asar, a ce sallan azuhur, a sallan subahi. To idan aka in ya zo da riwayar sallan subahi yana hikaito maka yanda abu ya kasance cikin garin Madina.
Idan kuma ya taɓarruƙi ya zuwa la'asar, yana gaya maka lokacin da waɗancan mutanen wajen garin Madina suka gane matsala. Domin mutanen Madina sun fi su suka fara fahimta haka. Domin akwai asar ɗin da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam hakan ya faru a cikin masallacinsa ne. Amma duk da riwayoyi sun fi ƙarfi akan cewa a'a, akwai wata baiwan Allah ana ce mata Ummu Bashar, ita ne ta shirya ma manzon Allah walima, sai ya zama na a waliman manzon Allah ya je, da ya ci waliman ya mata addu'a, sai sallah, lokacin sallah yayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tashi yana sallah, sai wannan wahayin ya sauka. A lokacin sai aka ga manzon Allah ya canza alƙibla, sai su kuma suka canza. Dalilin wajen aka yi masallaci ana ce mishi Masjidu Qiblatayn, masallacin da aka yi sallah biyu. An yi sallah ya zuwa Baitul Maqdis, kuma ga tsohuwan alƙibla ga sabuwan alƙibla, wanda har yanzu yana nan. Allah ya ba mu iko mun je, kuma Allah ya ba ku iko. Ina fata an bayyanta. Gaji wannan kenan. Allah wa kana wujuhum ila fastadaru ila al-Ka'ba. To wannan shine abin da wannan yake gaya mana. Hadisi na gaba yana cewa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn Musayyab annahu qala صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أن قدم المدينة 16 شهرا نحو بيت المقدس، ثم تحولت القبلة قبل بدر بشهرين. Wannan Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Sa'id ibn Musayyab annahu qala salla Rasulullah. Abin lura a nan min haythu sina'atul isna, wannan sina'atul isnad, Sa'id ibn Musayyib bai ga Annabi Muhammad, yana daga cikin kibaru tabi'i, amma bai ga manzon Allah ba. Ya zai ce mana salla Rasulullah? Wannan in ka bi wannan riwayan kenan. Amma idan ka biyo Imam Tabarani ya koro wannan isnadin da Imam Malik ya kawo, sai da ya kawo shi hadisi ne muttasilul isnad, ya ce ga yanda shi sayyidina Abdullahi ne Sa'id ibn Musayyib a nan bai faɗi malamin da ya ruwaito ba ne, amma kamar yadda muka san a tadan shi, duk abin da ya ruwaito a hannun sirikinsa sai na Abu Huraira, to bai iya faɗin sunan sirikin. To akwai riwayoyi da tatabbu'at da malaman suka yi, irin su Al-Hafiz Ibn Abdul Barri da shauransu, da irin su Imam Tabarani da shauransu, sun gano cewa lallai wannan a hannun sai na Abu Huraira ya ji. Ina fata an fahimta. In ba haka ba kuwa, idan muka samu tabi'i ya isqatin sahabi, wannan hadisin shi ya zama mursal, mursal ko la tuqimu bihi al-hujja. Ina fata an fahimta. To amma idan aka bi turuq din shi da tatabbu'at, sai a samu wani lokaci ma akwai inda Imam Malik yakan tasrihi da watan takmilan isnadin gaba ɗaya. Ina fata mun fahimta. To shine nan yake gaya mana annahu qala, shi sayyidina Sa'id ibn Musayyib ya ce salla Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, maza Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi sallah ba'da an qadima al-madinata, bayan ya zo garin Madina 16 shahran. Maza Allah yayi tsawon wata 16 yana sallah, amma yana kallon ina? Baitul Maqdis, ƙasan Filistin, wanda ita ce cibiya, capital, ko mu kira ta da asima wasan na ƙasan Falasɗin, wanda Yahudawa yanzu sun damailmale, sun ƙwace, sun hana musulmi, sai kaga da kyar ake samu a yi sallah. Wanda duk sallan faradi idan ka yi ƙwaya ɗaya, ladan da Allah yake bayarwa a masallacin 500 ne algasu. In kai a na masallacin garinku, ko na Shehu wane ne, ko na a ina ne, baya wuce in kayi a cikin jam'i an yi daidai 25 ne ko 27 a riwayoyin. Amma in kai a Baitul Maqdisi, to duk sallah tana da lada 500, in ji Annabi Muhammad. Baitul Haram yana da 100,000. Maza Allah ce masallaci na in kai duk sallan faradi lada 1000, Shi kuma wancan yana da 500. Ka gani? Shi yasa babban bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, Imamul Muslimina a yanzu, Sheikhul Azhar, Sheikh Ahmad Tayyib. Duniya wai Yahudawa sun zo da taron Yahudawa, United Nations za ta bashi, shine mutumin da ya fi kowa kiran mutane zuwa zaman lafiya a duniya. An zo za a bashi a wannan satin, ya ce ba zai karɓa ba. Duniya za ta baka matsayi ka ce ba za ka ga, ce ba zai karɓa ba. Ya ce me zan yi da shi? Masallacin Baitul Maqdis an yanta shi ne? A turo Yahudawa su shiga da yanda suke yi su kashe 'ya'yan musulmi a ciki. Ƙasashen musulmi rikita rikitan nan an ƙyale su ne? Kenan yana nuna musu me gudunmuwansu. Don abin da zai baka mamaki, duk abubuwan da ke faruwa a ƙasashen musulmi na yaƙoƙa da fituntunu, a ina su waɗannan mutamarridun ɗin, su ƴan tawayen ƴan ta'addan, a ina suke samun makami? Kuma wai sannan sun zo sun ɗauki jagoran al'ummar musulmi, wai za a ba shi Nobel na Peace, shi ne ya fi kowa Nobel na Salam, ya fi kowa iya zaman lafiya da kiran mutane, ya ce ba na su, ya kora abin. To daga ƙarshe dai komawa aka yi, ko Prime Minister a ƙasar Ethiopia yanzu shi aka je aka miƙa ma. Dole ne mutum, kaga misali da yana bin son zuciyar shi ne, mutum nawa ne duka duka aka taɓa ba su a duniya irin wannan? Amma dole ne ka rinka gabatar da addinin ka awwala. Domin kafin mu ga mutumin da ke yawo akan inda al'umman musulmi suke, ya je Bosnia, ya je ina ne, ya je Burma, kalli yadda ake kama 'ya'yan musulmi ana yankawa a Burma, ana bin a shirya su fa a titi, a bi ta kansu da mota. Banda shi da Erdogan babu wanda suke iya magana a shugabannin duniya. Banda shi da shugaban ƙasar Turkiya babu wanda suke iyawa. Kama su ake, matansu da ‘ya'yansu ana zuba su a keji ana kullewa, ba saboda komi ba, dan sun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda ba za su bauta ma buza ba, addinin buzanci. Aka dunga yin musu haka. Sai su biyun nan su ne suka tama da duniya ƙayin baya, sannan aka fara sassauta musu da shauransu. Amma bayan da ya ce ƙala, to sannan yanzu aka kira shi za a bashi Nobel ta Salam. To wannan fa ya kamata ka san menene wannan masallaci. Shine masallaci na uku a musulunci. Nan ne aka yi Isra'i da Annabi Muhammad. Nan Annabi Sulaimani ya bauta ma Allah, nan Annabi Dawuda ya zauna, nan Annabi Ibrahim ya shiga ya bautan Allah, annabawa da yawan gaske. Alƙibla ne na musulmi, amma yau ya gagara, sai da haka ake iya samu a yi sallah. Allah kai mana gafara, Allah ka yanta mana Masjidil Aqsa, alfarman Annabi Muhammad. To kaji, manzo Allah ya kalle shi yana wannan a tsawon wata 16. Thumma huwilatul qibla qabla badraini bi shahrayn. Allah. Sannan aka canza alƙibla kafin a yaƙin Badar da wata 2. Watan abin lura a nan, kaga a nan ya zo akan cewa manzo Allah ya yi wata 16 yana sallan nan guda biyar a kullum, ana kallon Baitul Maqdis ne ake yi. Ina fata an fahimta. Allah, akwai riwaya da ya zo irin su Imamu Tsabarani, shi da ya ruwaito a riwayar shi ya ce a 17 shahran ne, wata 17 ne. To ga kuma masu wata 6, ya za mu yi mu haɗa riwayoyin kuma ga su duk riwaya sun inganta? Al-Hafiz Ibn Hajar, Amirul Mu'minin rahimahullah, ya ce duk za a iya. Wanda ya ce ya ruwaito a wata 16 bai lissafa farko ba da kwanakin da suka ƙaru a kai, shi yasa ya ce 16 kawai, adadin watannin kawai ya faɗa. Amma wanda ya ce 17 ya lissafa tun daga farko har sai ya ƙara da adadin waɗannan kwanakin. Kenan duk wanda ka ɗauka zai inganta. Ina fatan an fahimta. Allah, to a wani shekara a musulunci aka fara wannan? Wannan ya faru ne a shekara ta biyu a musulunci bayan Sayyidina Rasulullahi sallallahu shekara ta biyu bayan hijira, afwan, bayan manzo Allah ya yi hijira ya koma garin Madina, daga nan ne aka samu. Kuma shi hijira Ittifaƙin malaman musulunci akan manzon Allah ya yi hijira a watan mene? A watan Rabi'ul Awwal ya shiga Madina. Amma ayyana ranar shine saɓani. Da yawan mutane, jumhur, sun tafi akan cewa ranar 22 ga watan Rabi'ul Awwal, ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Amma mudaqqiqun sun ce ba ranan ba ne, domin Litini ne. Litini in ka lissafa ba za ta baka ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal ba, a ranar 9 ga watan Rabi'ul Awwal. Shine wannan zance mafi ƙarfi a wajen a wannan. Ina fata an fahimta, an yi ittifaqi a wannan. Kenan a bayan hijira a watan Rabi'ul Awwal. Allah to a wani wata ne juya alƙibla ya faru? A ranar 15 ga watan Rajab, 15 ga watan Rajab, watan azumin tsofaffi ko? Yawwa, su samarin ko na ina ko suna ina tsofaffi su fi mu jure ma ibadan Allah. To 15 ga watan Rajab, ina fata an fahimta, a wannan ranar ne aka juye alƙibla daga Baitul Maqdisi ta koma Baitul Haram, ta koma Ka'aba. Me yasa? Saboda Ka'aba alƙiblan Annabi Ibrahim. Annan shi Annabi Ibrahim da ya bauta ma Allah nan aka ce kalla, domin Annabi Ibrahim yana daga cikin wanda suka gina Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il, da shi da ɗan shi Annabi Isma'il, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. So da yawa ruwayoyin da sukan zo, ai wanda suka gina Baitul Ka'aba, Baitul Ka'aba guda 12 ne, Jurhum, mala'iku, wane ne, amma dai mafi inganci mutum daga uku ne zuwa huɗu. Wannan duka dai ya zo a cikin tarihi, amma galiban ɗin shi bai inganta ba, ana dai ruwaito shi. Ina fata an fahimta. To wannan an same shi ne a shekara ta biyu, ranar 15 ga watan Rajab aka yi wannan. An yi shi a 15 ga watan Rajab. Kaga aka ƙara kwana 15, an fita Rajab, an shiga Sha'aban kenan ko? Ana gama Sha'aban, a cikin Ramadan aka yi gazwatu Badar. Aka yi gazwatu Badar. Gazu yaƙin Badar an yi shi ne da azumi a bakin sahabban Annabi Muhammad. Yau shi sa har yanzu da zaka dinga jin ana cewa ai wanda suka yi wannan 313 da kaza da kaza, wannan haka dai ake faɗi, amma mafi inganci sahabbai 317 ne. 317 su ne suka yi wannan, su ne suka yi yaƙin Badar, Badarul Kubra. Ina fatan an fahimta, a cikin watan Ramadan. Allah a wannan nahwal bait thumma huwilat ila al-qibla. To hadisi na gaba yake cewa haddathni an Malik an Nafi'in anna Umar ibn Khattab qala ma bayna al-mashriq wal maghrib qiblatun idza tuwajjaha qibala al-bayt. Watan kafin mu zo ga wannan, idan muka lura da kyau a wancan karatu da muka fito na baya, za mu ga akwai ababen lura, ma yustafadu bihi min alhadith. Akwai abin da za mu iya cirowa na abin da muka fahimta. Yanzu mutanen da suka zo suna sallah, kamar mutanen Quba, suna cikin sallan aka zo aka ce musu ai an riga an juya alƙibla. Kenan kaga sun yi ƙila wani sallan ko wannan sallan sun zo su gashi sun fara yi a nan. Amma har suka gama, manzo Allah bai ce a'a, wanda kuka yi bayan mu mun riga mun yi, an juya mana alƙibla a Maka ba, kurama shi. Kun gane nufi na? Misali, shi da yaushe labari ya zo musu? Ba wajen la'asar ba? Mutanen Madina kuma sun san wannan yaƙin ya afwan, mutanen Madina sun sani wajen la'asar, su kuma mutanen Quba sun sani a mene? Da safe. Da safe kaga sallar subahi kenan. In bayan wajen la'asar ne, kaga mutanen Quba sun sallar magariba, ba su da labari, lokacin an riga an juya Ka'aba ko an juya zuwa Ka'aba. Sun yi sallar isha, ba su da labari, sai da suka zo suna sallar asubahi sannan suka samu labari. Ina fata mun fahimta. To idan haka ne, kaga wannan sallar biyu, ka taɓa jin a musulunci an ce sirama? Ba a ce sirama ba. Me yasa? Wannan yana nuna Ashe musulunci idan ya Allah ya aiko Annabi Muhammad, idan aka samu al'umma waɗanda ba a samu wanda suka isar musu da wannan kiran na sayyiduna Rasulullahi ba, ba su bayyana musu ba, ko ba su kawo musu a fuska mai kyau ba, to waɗannan mutanen fa za su zamo ahlul fatara ne, ba su da laifi. Shi yasa ma mutanen Madina ba a ce, mutanen Quba ba a ce su rama wannan ba. Imam Tahawi, Allah ya ƙara masa yarda, mai aqida Tahawiyya al-Hanafi, yake cewa idan da har za a fardanta wani abu ya zama na al'umman gari kaza ba su sani ba, ai ta yin abu fato su ba su da laifi a wajen Allah har sai ran da suka sani. Shi yasa malamai da yawa suke ganin a yanzu ba komai yake jamma musulunci ƙalubale ba irin waɗannan masu shaddadawan, masu wuce gona da iri da sunan sunna. Idan suka ɗauka suka yi ma musulunci wani mummunan fahimta, misali mutumin da ya je ya rurrusa gilasai, ya tada bama-bamai, mutum 10, 40, 100 sun mutu. An zo Iraki an kashe kimanin mutum miliyan 1 masu la ilaha illallah. Mene ranan shi? An ruguza Siriya, an ruguza Libya, an shigo muhammu ma Najeriya mun samu namu kasa. Masallacin Kano ina ne, Zariya nan an daddasa mana bama bamai. Me hikiman wancan? Ku sani ba musulunci ba alaƙan shi da wanda ba musulmi ba kisa ba ne. A'a, kwata-kwata ba haka ba ne. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana mu mu'amala da wanda ba addinin mu ɗaya ba, matukan ba su yaƙe mu ba, ba su kore mu sun ƙwace gidajen mu ba, ba su taimaka a wannan ba. Allah ce an tabarruhum wa tuqsitu ilayhi. Ku yi mu'amala da su, ku kyautata musu ma. Kuma a ayar inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu kyautatawa. Amma suwa aka hana? Innama yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Wanda suka yaƙe ku, suka ƙwace gidajenku, suka kore ku a ƙasanku, suka ce ba su yarda da ku ba, ku ba 'yan gari ba ne, to wannan ne ba a yarda ku yi mu'amala da su. To kaga ashe wancan hujja ne. Shi yasa wani daga cikin malaman yake cewa turawan yamma na yanzu waɗanda ba su san musulunci ba sai a tada bama bamai irin na waɗannan terrorist ɗin, waɗannan 'yan ta'adda da suke yi suna wannan, in suka ƙi musulunci suka ce ba za su yadda ba, su ahlul fatra ne, ba Allah ba zai tambaye su ba. Me yasa? Saboda sun ɗauki musuluncin irin yadda manzon Allah ya ɗauka ya zo da shi. Shin an nuna musu kyawun musuluncin, an tallata musu? Ba a yi musu ba. An nuna musu kashe mutum mai rai ne da cin dukiyan shi da walakanta shi da azabtar da shi. Ina fatan mun fahimta. To ya kamata mu gane, Allah ya ganar da mu. To idan har waɗannan sun faru, me zaka ce kuma ga irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da su, ko wanda suka rayu kafin risalan Annabi Muhammad? Kaga babu yadda za a aikace za a yi musu azaba, in dai ba wanda nasi ya ce a'a wane da wane ba. Saboda me? Ba su da manzo, ba wanda aka aiko musu da shi. Duk wanda suke ƙoƙarin cewa a'a suna kan millati Ibrahima ni ba wane, to galiban abin da malamai suke magana a kai, shin an kira su akan millati Ibrahima hanifan din? Abin da ke faruwa ke baƙaya ne, baƙayan an kira su zuwa kai, a kira su zuwa kai ba. Sai Allah yana faɗin mana wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'atha rasula. Ba za mu yi ma mutane azaba ba sai mun turo musu manzo. Sannan ayoyin Qur'ani sai ya rinka nuna maka ba a musu ma azaba. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. داينا waɗanda ba aiko musu da ayoyin Ƙur'ani ba suna tsaima da Ubangiji hujja, suna ya rabbi ya za ka yi mana azaba, da ka turo mana annabawa ne suka zo muka ƙi yin imani da su, to ai mun yadda wannan mun yi laifi ne, amma ba a turo mana ba babu azaba. Ina ba ta an fahimta. Don haka za ka iya fahimtar iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba su ba irin abin da yau ake jefa musu.
Ba su ba abin da ake jefa musu. Iyayen sayyiduna Rasulullahi sai sun riga iyayen kowa cikin mu shiga aljanna. Yawwa, domin ba su saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Babu annabin da Allah ya tura musu. Ko da wasu suke ta ƙoƙarin a kawo wani hadisin kamar hadisin Hammad ibn Salama da shauransu, a wanda yake Muslim da shauransu, gaba ɗaya hadisin ahad ne. Hadisi ahad ba a gina tauhidi da shi. Abin da ake gina tauhidi da shi ayan Qur'ani ko hadisi mutawatiri, amma wancan ababil fiqh sai ya amfani da shi. Amma me yasa a wajen ka'idan malaman usul? Saboda hadisi ahad wanda ke inuni irin wannan yana nuna zato ne. Shi ko hadisi mutawatiri da Qur'ani yaqini yake nunawa. Tauhidi ko ba a gina shi da zato, ana gina shi da me? Yaqini ne. Ina fata an fahimta. To don haka ba za a ɗauki irin wancan ba a ce za a yi hukunci da shi. Wannan yana daga cikin ma yustafadu min hadha hadith. Wannan hadisi kuma yana gaya mana Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Nafi. Imam Nafi ya karɓo da ya ce lallai anna Umar ibn Khattab qal. Nan ga Nafi'u ya ce Umar dan Khattab, amma galiban Nafi' baya ruwaitowa ga Umar dan Khattab, yana karɓowa ga wane ne? Abdullahi Ibn Umar. To galiban sai dai ya zamana ya karɓo daga sayyidina Abdullahi dan Umar. Qala, ya ce ma bainal mashriq wal maghrib qiblatun, ai tun daga faɗin mahudar rana zuwa mafaɗanta ma alƙibla ne, idza tuwajjiha qiblal bait a wannan riwaya. Amma akwai riwaya idza tawajjaha, idan mai sallah ya fuskanci qiblal baiti, watan sasannin ɗakin Ka'aba. Kamar sai na Umar dan Khattab yana so ya nuna mana irin fifikon da Allah ya yi ma Annabi Muhammad. Manzo Allah yana cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Allah ya sanya min masallaci ni ne kadai. Al'umma na da duk in za a yi bauta sai a ce sai an je wannan inda manzon Allah ya bauta ma kowane annabi sai a ce sai kun je can. Amma al'umman Annabi Muhammad sai aka ce a ko ina in dai ƙasa ne, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Ƙasa ta zamo min ko ina masallaci. Masallaci kai tsaya ka bauta ma Allah matukan inda kake ba najasa ba ne. Sannan kuma in baka samu ruwa ba fa, ƙasan ma ta zamo tsarki a gare ka, ka taɓe ta kai taimama ka ƙara gaba. Taimama yana daga cikin khususiyya ta al'umman Annabi Muhammad, khususiyya ta al'umman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To shine nan yake gaya mana kenan ko ina muka samu kanmu za mu iya samun wannan. Mu a irinmu muna ganin shi yasa wannan muke so mu dan faɗakar da al'umman wani lokaci a irin yanzu al'umman mu, misali a cikin garin Zaria, kaga ai ta husuma za a gina masallaci, za a yi wannan. Mu da gina masallaci ma gumma gina masana'anta. Galiban me suke faruwa yanzu? Masallatai muna da su da yawa, makarantu muna da su. Me al'umma suka fi buƙata? Ta yaya za su yi inda za su samu su rinka sana'a suna tsara mutuncinsu sun mutsu da mutuncin iyalinsu. Wani lokaci min babin fiqhil aulawiyat ka samar da wajen sana'a ya fi ka samar da masallaci. Saboda me? Wajen sana'an nan zaka iya a wajen zaka iya mai da shi masallaci, za a iya yin sallah a gun, sannan kuma a tashi ai sana'a. Amma masallaci ai ba wajen sana'a ba ne. So sannan kuma buƙatuwan al'ummar mu ba ƙarancin masallatai ba ne, ƙarancin hanyoyin neman abin halal shi ke sa mutane su faɗa ma haram ɗin. Ka kaddara da irin skill acquisition ɗin nan yayi yawa a cikin mutane, akwai wani irin hanyoyin sana'o'i ko ta ina in kai zaka samu, mutum da kanshi zai ba ma sai an ce ya ƙaurace ma haramun. Sai ya kamata mawadatan mu su rinƙa lura, nan ga masallaci can, ga masallaci can. Idan ya zama na haka ne, to samar da masana'anta inda al'umma za su rinka neman abin da za su rufa ma kansa asiri ya fi masallaci tasiri. Min babu fiqhil aulawiyya. Saboda menene? Akwai masallatan a kusa da wajen za a iya zuwa ai. In makaranta ne ma a duba idan da wasu makarantun da abin da ake so a karantar a nan wa'incan makarantun na karantarwa, to don Allah ku gina wajen ku samar da shi ya zamo masana'anta ga matasa.
Masana'anta ga ko da 'yan mata, a kira su, a nuna musu sana'a, a koya musu su je inda dama a ba su jari, in babu dama an dai koya musu sana'a. In Allah ya kai su gidajen mazajen su za su iya, sai su iya riƙe 'ya'yansu da mazajen nasu ma in aka samu sakarkarun mazaje. Ina fatan an fahimta. A ga sanan muna da su birji alaga abdumana. To Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A shekaran jiya na manta, wancan satin ko rana ita yau, akwai matsalar da na zo ina magana akan shi a Hujjatul Islami, inda yake maganan cewa ilmul mantiq in mutum ba yi da shi to ba ma amince ma iliminsa. Man yana cewa ne man la ma'rifata lahu bil mantiq la yusaqu bi ilmi, man la ma'rifata lahu bil mantiq la yusaqu bi ilmi. Duk wanda bai san ilimin mantiq ba a irin wannan lokacin da shauransu, ko kuma ma har a yanzu inda zai zamo mujtahidi yana istinbat al-ahkam, yana fitar da hukunce hukunce sababbi, to ba za mu amince da ilimin sa ba da matsalolin su ko fatawansa. Ina fatan an fahimta. Ina jin wancan na yi ta'abirin shi da fima ma'ana ne, na ce kamar la man la mantiqa lahu, la man la ma'rifata lahu bil mantiq. Sannan in Allah ya so ya yarda, gobe muna da muhadara insha Allah kamila bayan sallar isha kai tsaye a masallacin Makera nan Karauka akan wannan haihuwar Shehu Tijjani da madarasar Tijjaniya insha Allah. Allah ya samu dace. To sannan in Allah ya so yadda, ban sani ba ko ƴan uwa sun manta, ranar Juma'a duk bayan sallah subahi haka misalin 6:30 akwai fiqhu tariqa da muke karantawa a nan wannan zawiyan mu na khalifan wannan anguwa, Shehu Malam Sa'idu Tayyibu Shitawa. Wannan shi ma ana yin shi daga ƙarfe 6, 6:30 haka zuwa awa 1 ne zuwa 7:30 a wannan bakin titi ga ajujuwan can wanda aka yi. Sannan a wajen dai kuma akwai karatun Bulugul Marami da ake yi na fiqhul wannan fiqhul hadith wa ahkamuhu, wanda dan uwa Malam Mustafa Ali Jarma yake gabatar. Wato an dawo ana sanar da ƴan uwa duk wanda yake da dama a yi ƙoƙari irin wannan lokaci ne. Wani lokaci sai ya zo idan mutum gashi kuna ganin shi kuma kun san ya sani, to ku yi ƙoƙari ku amfana da shi kafin lokacin da za ku nemi amfana da shi ya yi ya gagara. Domin irin wannan in an same su akan yi ƙoƙari ne a naci sai a samu abin da aka samu, saboda yau zai iya yiwuwa a ce mutum ya samu kaza ba shi a wajen, ba zai taɓa samun damar kuma da zai dawo ba. To amma yanzu tun da yana nan, ai ɗan uwa mu matsayin mu na ɗalibai a yi amfani da wannan lokacin. Duka shi ma ranar Talata ne tsakanin ranar Talata ko tsakanin magariba da isha, ya kamata a yi ƙoƙari a wannan. Sannan ‘yan uwa iyaye mata ma na gida muna tunatar da su shi ma dai a wannan babban zawiya mazaifa ta Sheikh Sa'id Tayyib Kusfa a karatun makarantar matan aure wanda ‘yan uwansu ‘ya'yansu mata ke karantarwa, suna karantar da su Alƙur'ani, fiqhu, tauhidi, tahzibi da duk wani abu wanda ya kamata a matsayinki da ‘ya musulma ke sani, komin tsufan komin yarintan, in dai da hankali da natsuwa, in an zo in Allah ya so yadda za a fahimta. Muna kira ga ai wannan insha Allah. Alfatan Allah ya sa mun dace. Eh, mun sa Shamsiyatul Ikhwan ne, amma mun fara gamawa da juz'in ta ma, sai dai akwai wasu asa'id da ke ciki, shi ma za mu gama. Kuma in Allah ya yarda, inda rai da lafiya, muna so ne mu karanta mu'uzzam ɗin littattafan da ke ciki in Allah ya yarda. Silsilan za mu fara shi insha Allah. Yanzu muna kan littafin farko ne. Sannan akwai sanarwa da ke.